Idan kika yi aure, akwai mu'amala wanda ya kamata dukkanmu mu iya mu'amala. Rashin mu'amala shi yake kashe mana aure. Rashin sanin darajar mutum da kiman mutum da martaban mutum shi yake kashe mana aure. Mun gane wannan? Yanzu misali, ni na san yanzu Maman Arabi misali, na san ta ko? Dole tana da alkhairi, tana da sharri. Ni Juwairiya ina da alkhairi, ina da sharri, kuma kuna da alkhairi, kuna da sharri. Idan yanzu misali ni kika san alkhairi na yafi yawa, idan aka zo sai ki ƙoƙari ki ba wa zuciyarki haƙuri da sharri na ki danne. Wannan shine kyakkyawan mu'amala. Sai ki min uzuri dan ni ba mala'ika ba ne, ba aljana ba ne, mutum ne kaman ki. Kina kuskure, ina kuskure. Mun gane wannan? Idan muka gane da wannan, abin da muke yi kullum a rayuwa shine kullum muna neman sharrin mutum. In kina neman sharrin mutum, ba za ki taɓa zama da kowa lafiya ba. A cikin mutane akwai wanda ake zama da su kaman abinci, akwai wanda ake zama da su kaman magani. Wanda ake zama da su kaman abinci su ne malamai, su ne mutanen kirki. Ba za ki iya rayuwa ba abinci ba, zai yiwu? To haka malamai da mutanen kirki ba za ki iya rayuwa ba su ba. Ba kuma dan an ce mijinki malami ba ne a ce wai yau ba zai iya kuskure ba, ba haka ba ne ba. Mun gane? In dai sunansa mutum, in kika kashe wannan auren, shi ma wani auren nan gaba shi ma haka zaki je ki samu. Sai ki gwammaci ashe na bayan nan da na rena ashe ya fi kirki. Sai ki ta jera mazaje. Ba inda aka taba zama a rayuwa babu haƙuri an cika ci riba, babu shi. Iya kalamai, iya kaskantar da kai, iya san darajar mutum. Ina kwana, kina magana kin san da daraja da kima, sai ki zauna lafiya. Muna gane ko mun gane ba? Mu zamanto masu ba da shawarwari na gari, ba mummunan shawarwari ba da rashin tsoron Allah. Kar mu yi irin wannan. Idan har muka koya muka samu wannan, to za mu zauna lafiya. Shi mu'amala nan da muke gani, Annabi sallallahu alaihi gaya masa aka ce innaka la ala khuluqin azim, yana da khuluq mai girma. Kowa wallahi in ke musulma ce, ni musulma ne, muna son mu zama mummunai na kirki, musulmai masu tsoron Allah. Wallahi idan muka yi koyi da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun tsira, wallahi mun tsira. Lokacin da Umama bai musulunta ba, Umama ya taba zuwa, ya zo Madina lokacin, ya ce ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaura dokinsa, yana sauka akan doki, ya ɗaura doki, ya fito da takwabinsa. Kawai sai Sayyidina Umar ya gan shi, ya ce wancan kaman Umama. Ya zo ya same shi, me ka zo yi? Sai ya gaya masa gada gada, yake jarumi ne. Ya gaya masa gada gada, ya ce na zo in kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai din? Ya ce ya kama shi. Suka kama shi, aka ɗaure shi. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Umama nan ya zo ya ce zai kashe ka, an kama shi. Ku ga halayya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya kwana, ya ce ku kunce shi, ku ɗauki abinci ku kai masa. Aka kai masa abinci. Washe gari bayan sallah asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same shi, ya masa tallan musulunci, ya ki, ba zai musulunta ba, ya bar shi. Washe gari ya sake komawa, ya masa tallan musulunci, ya ki. Kwana uku ya sake koma, ya masa tallan musulunci, ya ki. Sai ya ce wasu Sayyidina Umar, ku kunce shi ya tafi. A kunce shi, ya Rasulullahi ya ce ku kunce shi ya tafi. Ya zo aka ba shi kayan shiga, dokin shi aka ba shi. Umama ya hau har ya fara tafiya, ya dawo. Ku gani fa, an sake shi fa, ba a kashe shi ba. Ya dawo sai ya ce ya manta da takwabin shi, ba a ba shi takwabin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar, ɗauki takwabin shi ka ba shi. Aka ɗauki takwabi aka ba shi. Ya sake zuwa juyawa ya tafi. Sai da ya tafi kololuwa, sai sake juyawa da doki ko sai ya dawo. Ka dawo yaya? Ya ce yanzu na dawo zan musulunta. Aka ce masa ɗazu annabi sallallahu alaihi wasallam ce kwana uku na maka tayi musulunci kaki. Ya ce lokacin na musulunta za a ɗauka tsoro ne, ni kuma jarumi ne ba matsoraci ba ne, zan musulunta ne saboda Allah. Ya ce yanzu na dawo karin kaina saboda kirkinka, saboda halinka kaza da kaza. Ya ce zan musulunta. Ya musulunta. Bayan ya musulunta, a lokacin dama zai je umra ne, zai je umra ne, zai irin umran su lokacin da ba musulunta ba. A lokacin ya ce duk ana ma umra a ɓoye. Ya ce duk wanda yake so ya bi shi umra yanzu ya fito, za a ya fili, wanda zai bi shi ya bi shi. Saboda jarumta, me ya tsiratar da shi? Hulk, hali mai kyau. Wata mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba karɓa mata kaya, tana ce Allah ya maka albarka dan nan kaza kaza, amma bari maka kashedi, akwai wani yaro a nan ya zo yana wani addini ya bar da ka haɗu da shi da baka iya ɗaukar min kaya ba. Ta dinga masa kashedi, sai ce ai ni ne baba, ni ne. Mun gane?
Saboda haka hali mai kyau yana ɗaga maka grade. Mun gane wannan? Halinki mai kyau, mu'amala mai kyau, kyautanki, sadakanki, magananki na alkhairi, mu'amala yana zaune da ke lafiya. Kishiya ki je ki ta yawo kina bin bokaye kanta, wallahi tallahi ita ta riƙe Allah. Ki ta biye biyan bokaye da yan tsubbu, kina gani kamar ta mallake shi, harshen ta ne da addu'a tana gaya wa Allah al'amuranta. Ba ta da kwana da wani a zuciya, ba ta tashi da wani a zuciya. Allah ta riƙe, sai ki buga da ita, wallahi kaifin hankalinta ya fi ƙarfin naki, shine takwabinta. Wallahi shine takwabinta. Kika iya wannan sai ki zauna lafiya.